Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, cece-kuce na shirin ɓarkewa tsakanin producers da kuma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Abba El Mustapha kan dakatar da fim 22 da ya yi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da bayanin wasu daga cikin producers game da yanke hukunci kai tsaye da hukumar tace fina-finai ta yi, wanda ba tare da shawartarsu ba, amma kwatsam ta dakatar musu da fina-finansu. Inda za ku ji maganar furodusa Abdul Ahmad Mai Kwashewa wanda ya yi akan wannan hukuncin, inda ya nuna rashin goyon bayansa kan abin da aka yi masu, inda ya ce idan abu ya taso irin wannan ba a saurin magana a kai, sai ka yi bincike sannan ka yi magana. Inda ya ce yana ganin wannan dokar sai da ya kira abokan sana'arsa wanda har da su a cikin waɗanda aka dakatar da fina-finansu, ya tuntuɓe su ya ji shin ƙungiyar ta nemi zama da su ne kafin zartar da wannan hukuncin, nan suka ce masa a'a. Furodusa Abdul Ahmad dai ya magantu sosai akan haka, ga dai sautin muryar tasa ku ji abin da ya maganta a kai.
Shi idan aka ce ma doka kuma kaga an sanar, farko ba za ka ce komai ba sai ka tuntuɓi hukumar ka ji akan menene aka sanar da wannan doka, saboda abu ne kana zaune shi ka ji sa kawai daga sama, ba aika muku da takarda ko kuma an sanar da ku akan wasu ka'idoji da kuke karyawa ba. Ni da na ga wannan gaskiya, da farko abin da na fara yi shine na tuntuɓi ragowar 'yan uwana producers da fina-finansu yake ciki. Na ce ba zama za mu yi ko mu ta surutu ko kuma abin ya zama hayaniya ba. Abin da yake da akwai shine mu je hukumar nan, mu zauna da hukuma, mu ji dalilin da yasa suka yi wannan abu. Idan abu ne da za a tattauna a gyara a take, sai mu tattauna sai mu gyara a samu fahimtar juna. Idan kuma abu ne da muka ga wanda bai zai yiwu ba, to sai mu sako ƙungiyoyi da iyayen Kannywood, wanda ina gani idan muka haka za su samu fahimtar juna. So ba abu ba ne na cece kuce ko na ɗaga murya.
To wannan kenan. Sannan Hamza Talle Mai Fata ya ce wannan dokar samsam ba a yi ta akan ƙa'ida ba. Ta yaya ni da nake Jos kuma na aiki na a Jos, amma a ce har da ni aka dakatar, bayan wannan ƙungiyar ba ta federal ba ce, ta iya Kano ce kawai? Shi ma dai ya magantu game da wannan hukuncin nasa. Ku dai saurari sautin muryar tasa shi ma.
Ba wanda ya taɓa min wata magana ko ga dalilin dakatarwa. Kuma abin da ya bani dariya ko in ce ban mamaki shine mutumin da yake Jos, kuma wannan wajen inda suka dakatar da fim ɗin nan, kamar sunan wajen da na sani shine Kano State Census Board. To kin ga in aka ce State Census Board ana nufin abu ne na jiha, to amma ba a ce abu ne na federal government, zan iya cewa ya danganci Jos. Artist na yan Jos ne, ni dan Jos ne, a Jos ne shooting film dina. Ban ga dalilin da abin da aka yi a Jos zai danganci Kano ba. Ina fata kin fahimta. Kuma ni fim dina a YouTube na sake shi. Bayan YouTube da na sake, DSTV na siyar ma da fim. So ba in je Kano na sake fim ba, ba a Kano na shooting fim ba. Artist ɗin Kano idan mutum 100 ne a fim ɗin, bai fi artist ɗin Kano mutum biyu ba ne ko uku, da Malam Inuwa da Tahir Fagge, in ba zan iya manta ba, su kaɗai ne 'yan Kano. To menene haɗin fim ɗin da Kano shine ban sani ba. To yanzu misali, yanzu kawai ana da doka a Nijar an ce kar a yi fim, kawai sai kai ka je na kai fim ɗinka a Najeriya sai a zo a kama ka. Jos aka ce ba, Jos kuma tana da gwamnanta, Kano tana da gwamnanta, Lagos na da gwamnanta. Yanzu ni musulmi ne cikakke. Yanzu idan ba na duba daraja ta iyayena ko ta addini na, ina kiyaye abin da Allah zai tsaye da ni. Kowane idan na yaɗa badala, kowane irin fim na yi, ni musulmi ne, iyayena ba su min tarbiyyar da zan yi ƙoƙarin ɓata wani ba. To ni ban san me dalilin da yasa ba, amma ni da a ce muƙaddara sun neme ni, ko da sun turo min cewa in zo mana ko kuma in ci waya da ni, ya aka kai kaza kai kaza, in har kuskure ne a cikin fim din, ni na imani zan.
To wannan kenan. Sai a nan ma ku saurari furucin furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda game da wannan hukuncin na dakatar da fim ɗinsa na Gidan Sarauta da Jamilun Jidda. Ga furucin da ya shi ma a kai, ku saurara.
Ka dakatar da su ko kuma a iya Najeriya ne ko kuma a duniya aka dakatar, shine ni abin da ban gane ba. Saboda me za mu daina sa?
Za mu ci gaba da sa mana. To ai ba iya Kano ne ake kallon fina-finan ba, ana kallon fina-finan ma a other state ai. Kuma state din Najeriya guda nawa ne? Muna da over 36 state plus a FCT 37. Bayan nan ba iya an ka kalli fina-finan za ga akwai waɗanda suke America, Hausawan mu na can, akwai wanda suke Ingila, akwai waɗanda suke Germany, akwai wanda suke Japan, duka ne su China, su duk muna da Hausawa a can. Waɗanda suke Saudiya, wasu suna Niger, wasu suna wato har da su da aka dakatar su kalla, ko kuma a iya 'yan Kano ne aka dakatar? Shine ni tambayar ma da nake so ne. Yanzu ma haka muna kan hanyar zuwa neman ba'asin saboda mu ji menene abin da zai wannan.
Sai uwa uba wanda za mu iya cewa faɗan cikin gida ne, shine producer Alhaji Sheshe, inda yana cikin tafiyar Kwankwasiyya a gaba-gaba, shine shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya for Movement, inda ya ce a samsam babu yawunsu akan wannan dokar ta dakatar da fina-finai har 22, inda ya ce wannan dakatar da fim ɗin 22 zai iya jawo wa gwamnatin baƙin jini. Ku dai saurari sautin muryar tasa da maganganun da ya yi a ciki, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Ga sautin muryar Alhaji Sheshen, ku saurara.
Wannan matakin bai mana daɗi ba, kuma mataki ne wanda mu a ƙungiyance muka yi Allah wadai da shi. Ko dai gwamnatin ana mata zagon ƙasa ta wannan hukumar, ko kuma dai akwai wata ƙullalliya a zuciyar waɗanda suka sa wannan dokar. Salamu alaikum, sunana Mustapha Ahmad Alhaji Sheshe, ɗan gwagwarmaya kuma ɗan Kannywood, ɗan Kwankwasiya, ɗaya daga cikin shugabannin Kannywood Movement for Kwankwasiya. Mun waye gari da matakin da hukumar Sanso ta ɗauka na cewa ta dakatar da fina-finai guda 22 wanda ake sa su a manhajar YouTube. So wannan matakin bai mana daɗi ba, kuma mataki ne wanda mu a ƙungiyance muka yi Allah wadai da shi. Kamata ya ce hukumar ta kira producers, ta zaunar da su, ta ce da kuna biyan census, gwamnati tana samun kuɗin shiga, amma yanzu kun dakatar da biyan census ɗin, gwamnati ba ta samun kuɗin shiga, ku ci gaba da biya. Ba wanda zai ce mata a'a, za a zo a biya. Amma yanzu mutane sun yi fina-finansu, sun fara sa su wani episode ɗaya, wani episode biyu, wani episode na uku, kawai dare ɗaya ka zo ka ce wai ka dakatar. So ya ilahi, ina ake so mu da muka samo wa kanmu aikin yi mu sa kanmu? So kaga kenan ko dai gwamnatin ana mata zagon ƙasa ta wannan hukumar, ko kuma dai akwai wata ƙullalliya a zuciyar waɗanda suka sa wannan dokar. Gwamnatin Kwankwasiya gwamnati ce mai albarka, gwamnati ce da take son matasa, gwamnati ce da take son mutanen da take samo wa matasa aikin yi. So ya kamata a dinga yin sara ana duban bakin gatari. Akwai fim ɗin abokina Umar UK, Garwashi. Wallahi da ya zo yin fim ɗin, tambayar mai su waye waɗanda suka yi gwagwarmaya a Kannywood 'yan Kwankwasiya, saboda ya dinga ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya, ana compensating ɗinsu ta hanyar sa su a fim, a biya su kuɗin aikinsu, su ji daɗi, a rage musu raɗaɗi. Gwamnati ba za ta iya biya wa kowa buƙata ba, duk wanda ya mata gudunmawa ba za ta iya bashi abin da yake so ba. So amma mu ɗin nan da muke cikin gwamnati, gwamnatin muka bata gudunmawa ta kafu, mu za mu dinga rage mata raɗaɗi na wayannan mutanen. To yau ka zo ka ce ka dakatar, to me ake so a yi? Mutane su koma daba ko fashi ko su zauna marasa aikin yi? Na gode, daga naku Alhaji Sheshe.
To kun dai ji turka-turkar da ake ciki game da dakatar da fina-finai 22 da aka yi. Me za ku ce akan wannan hukuncin? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.